Babu shakka a yanzu haka dai shahararren wannan shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda, har yanzu dai ana nan akan ƙalubale da kuma fuskantar yanayi da Jamilu yake yi a wajen matar tashi, wato Jidda. Har yanzu dai sababbin rigima ƙara ɓullowa take, musamman ga wajen Jidda, inda Jamilu yake wa Jidda faɗa da kuma wa'azantarwa. A yanzu haka dai babu shakka Jamilu dai ba za ta taɓa fuskantar wannan wa'azin da yake mata ba akan wannan kishi. A yanzu haka dai Jidda dai ta yi alwashin cewa babu wanda ya isa ya mallaki Jamilu idan ba ita ba. Inda Jamilu dai har yanzu yana nan akan bakarsa kan cewa dole sai ya kawo Fatima wacce ta musulunta, wacce kuka fi sani da Ruth, a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Inda mutane da dama sun yi kwaɗayin Fatima da ta shigo cikin musulunci, inda babu abin da ya fi burge Ruth da shiga cikin musulunci sai irin kyawawan ɗabi'u da kuma halaye na musulmai da take gani mafi yawancin abokananta musulmai ne. Kuma tana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta ce ita ma tana da sha'awar shiga musulunci. Amma kuma abin da ya shiga cikin ranta har ta musulunta ta kuma koma kafircinta, wannan abu ya yi matuƙar ɗagawa mutane hankali, musamman a lokacin da Jamilu ya ji wannan labari nata, ya tausaya mata kuma ya mata Allah wadai da irin wannan zuciya tata da ta tafi ta dawo. Amma a yanzu haka haɗuwarsu da Jamilu, ta yi alwashin cewa ba za ta ƙara zuwa ko'ina ba muddin Jamilu ya yi mata alƙawarin da ya ce zai aure ta, ta zauna a kusa da shi har ƙarshen rayuwarta, inda ta ga halayen Jamilu sun yi matuƙar kyau kuma sun burge ta, kuma hankalinta ya ƙara kwanciya da haɗuwa da Jamilu da ta yi. Tana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta ƙara da cewa haɗuwarta da Jamilu ya ƙara mata nutsuwa da kuma kwarjini a idon mutane sabida kyawawan ɗabi'un Jamilu. To amma kuma kash, abin da ke damun Jamilu shine idan ya tuna yana da Jidda a gida. Jidda kuma ta ce ba za a taɓa kawo mata wacce ta musulunta ta haɗa kishi da ita ba. Sakamakon irin abubuwan da Jidda take yi wa Jamilu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya kasa kawo Fatima gidansa. Babu shakka mahaifin Jidda ya yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin yadda Jidda ba za ta auri Jamilu ba, amma kuma Jidda ta nace, ta ce dole ita fa Jamilu take so ta aura. To a yanzu dai ga abubuwan nan da suke ƙara rincaɓewa wajen cewa ita fa ba za ta iya zama ba sabida tana da tsananin kishi a ko'ina ma take. To Jamilu dai ya yi wa Fatima alƙawarin cewa ba zai taɓa rabuwa da ita ba har ƙarshen rayuwa, bi ma'ana ya yi mata alƙawarin aure. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda.